To jama'a, har yanzu hukumar FBI ta fitar da hoton wanda ake zargi da harbe shaharin ɗan siyasa matashi a ƙasar Amerika, wato Charlie. Ana ɗazu hukumar FBI ta wallafa a shafinta na Instagram. Ta sanya gwagwaban tayi ga dukkan wanda ya taimaka ya bata bayanan sirri wajen kama wannan ɗan bindiga. A halin yanzu dai hukumar FBI ta ware maƙudan dalolin da suka kai sama da dola 100,000 ga dukkan wanda ya bata bayanan sirri wajen kama wannan ɗan bindiga. 100,000, magana ake sama da naira miliyan 150. Yanzu dai jami'an bincike dukan hankalinsu ya gama karkata zuwa jami'ar Utah. Da a wajen taron wannan ɗaliban ne aka harbe shaharin ɗan siyasa matashi a ƙasar Amerika, wato Charlie. Yana ɗaya daga cikin manyan-manyan aminan shugaban ƙasar ta Amerika na yanzu, wato Donald Trump. Da ta matuƙar girgiza shugabannin ƙasar ta Amerika, musamman shi kansa wato shugaban ƙasar ta Amerika, wato Donald Trump. Yau gani wannan shine story da ya a shafinsa na Instagram awa 20 da suka gabata. Kuma kun cewa wannan mutuwa ce wadda ta zo kai tsaye, babu ma wanda ya sa ran zai rasa ransa a ranar. Shi matashi kuma babu wata rashin lafiya tare da shi wadda ake sa ran zai iya mutuwa sakamakon ta. Shine dalilin da ya tada hankalin 'yan ƙasar ta Amerika a halin yanzu, har ake neman wanda ya kashe Charlie ruwa a jallo domin kamo su a hukunta sa. Yanzu dai an ware dola 100,000 ga dukkan wanda ya bada bayanan sirri wajen kama wannan ɗan bindigan. Mashin me da ayyun game da wannan ɗan bindigan da ake zargi da harbi shaharin ɗan siyasa matashi a ƙasar ta Amerika? Mu haɗa comment section. Allah kamar jagora. Wannan shine shafinmu na Instagram, don Allah ku taimaka ku yi mana following. Mun gode.